Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Kan wasu da yana ƙasa ciki-ciki ta amsa da amin. Yawwa, ki je yana jiran ki, kin ji? Allah ya yi muku albarka. Amin, Husna ta amsa tana murmushi. Fita ta ta samu Abdul a waje, suka yi sallama da baby sister, ta shige mota suka tafi. Ko da a mota ma babu wanda ya yi zancen sai da suka shiga gidan bayan sun yi shirin kwanciya. Abdul ya dubi Husna ya ce, "Habibti, me wane kaya ne su Ummi suke zance a kai?" Zama ta gefensa tana faɗin, "Ka share kawai, ba wasu kaya ba ne ba fa. Kawai dai, kawai dai mene? Kawai dai, kawai dai mene?" Ya tambaya yana jawo ta jikinsa. "Kayan kicin ne fa, kika siya kika bayar da sunana ko?" Ya jefa mata tambaya. "I, amma ai mene? Allah ya yi miki albarka. Bayan kyautata min da kike yi, abin ya kai yanzu ƙoƙarin ki shine ki ga mahaifana suna farin ciki da sanadiyyata. Ni kam a rayuwa menene zan roƙa da ya wuce ki? Kuma ga shi Allah ya bani, sai dai kawai na dage wajen gode masa." Kwantar da kanta ta yi a jikinsa tana faɗin, "Brother, bacci nake ji." Murmushi ya shafa kanta sannan ya ce, "To shi kenan, yi baccinki." Mai da kanta ta yi ta kwanta a ƙirjinsa, shafa kanta ya fara yi zuwa bayanta, daga nan bacci ya ɗauke ta. Da sassafe ta farka ta shirya musu breakfast, tana gamawa ta wuce cikin gida. Biki ya kankama sosai. Ai washegarin ranar da za a yi bridal shower kuma a gidanta za a yi. Daga nan amarya za ta dawo gidanta, sai ranar ɗaurin aure za ta koma. Washegari kuwa suka tashi da shirin bridal shower. An yi an gama lafiya, abu ya yi kyau, sai dai godiya. Washegari aka yi kamu, abin ba a cewa komai domin bikin yana buguwa sosai. Ranar aka yi walima, duk wasu cousin ɗinta waɗanda ta ɗauka ƙawaye a gidan Husna suka sauka. Husna sai kafa-kafa take yi da mijinta domin yadda ta ga rawar kan da 'yan matan suke ji da shi. Wani lokacin har tambaya suke yi wai don Allah ta kira musu brother su ɗan yi hira. Shi bai san 'yan uwansa ba, baya shiga cikinsu. Idan suka faɗi hakan sai ta ce, "Ai kun san baya son surutu, shi yasa baya fita ko ina, domin yanzu surutu kaɗan zai sanya masa ciwon kai." Baby sister tana jin haka take amshe zancen da faɗin, "Ai kuwa dai in dai brother ne, idan zai shekara a nan ba zai ce muku ƙala ba. Idan kuma kuka dame shi da surutu, ku bar matarsa da jinya, domin baya son hayaniya." Husna idan ta ga sun matsa da zancen sai ta fice ta koma wajensa a ɗaki, domin kuwa yanzu yadda take jin brother a ranta ba za ta taɓa lamuntar wata ta kusance shi ba. Wannan rawar kan a kira musu ɗan uwan nasu, ta san ba a kan ‘yan uwanci kaɗai ya tsaya ba, akwai abin da suke nufi. Haka bayan ta kai su ɗayan sashin wanda ba nata ba take amfani da shi kuma na Haka bayan ta kai su ɗayan sashin wanda ba nata ba, ba da shi take amfani ba, ba kuma na Abdul ba. Dama ɗakunan ne da falo guda uku. Kawai sai suka samu sararin fita falo ɗin da Abdul yake zama, yana ganin haka ya daina zaman falon gabaki ɗaya. Yanzu ma fita ya zai je sallah, Husna tana biye da shi za ta raka shi. Ta same su a falo ɗin, ɗauke kanta ta yi kamar bata gan su ba. Gaida shi suka fara yi, ya amsa sama-sama, ya yi saurin ficewa, domin idan ba haka ba yanzu yana dawowa zai ga canjin fuska a wajen Husna. Juyawa ta za ta koma ta ji wata a cikin tana faɗin, "Kai, wallahi brother ɗin nan ya haɗu, komai nasa tsaf, kamar na sace shi nake ji idan na gan shi." Wata ce ta ce, "Sai yanzu na ƙara tabbatar da hakan, wallahi har ma ya so ya fi matarsa kyau." Wani irin ya so ya fi ta kyau? Ai ya ma fi ta, babu haɗi. Husna da ranta yake tafarfasa ta yi ƙoƙarin danne ɓacin ranta ta shige ciki. Sallah ta ta fito ta same su. Bata sakar musu fuska ba kamar yadda bata nuna ɓacin rai ba. Baby sister ta nufa tana faɗin, "Baby sis, don Allah idan kin gama ki zo ki taya ni aiki a kicin." "Kai Utuna, zan tafi gidan auren nawa ma ba za a bar ni na huta ba." "Wane hutu? Ai ba ki da hutu, ba ki ji Ummi ta ce na koya miki girki ba ne ba? Ƙaniyarki ke da koya min." Baby sister ta faɗa. Ficewa Husna ta tana dariya ta ce, "Ina jiran ki." Bata yi nisa da wajen ba saboda tana jira baby sister ta fito. Har baby sister ta miƙe, wata cousin ɗin ta ce, "Husna, amma dai matar brother," ta ce, "Husna, amma dai matar brother ƙawarki ce." "Sosai ma, ita ce kaɗai ƙawata a duniya ai. Bayan ita babu wata, sannan kuma ita ce aminiyata, 'yar uwata.
Kai yanzun ta dawo ma komai nawa. Jijjiga kai ɗayar ta sannan ta ce, ai kuwa dai dama na ce ala ke ce kika haɗa ta da brother domin na ga ya fi ta kyau. Zaro idanuwa baby sister ta sannan ta ce, ai kuwa dai, amma a garin makafi ne ko kuma garin taɓaɓɓu ya fi ta kyau ko? Cap, lallai ma, ta yaya za a yi brother ya fi Husna kyau? To brother tun Husna tana 'yar 4 years yake son ta. Asali ma ita ce ba ta son sa. Da ƙyar ta yarda ta aure shi ma. Ke kwanan nan ma sai da ya kwanta ciwo a kanta. Kin ga ƙarshen so kenan. Ta taɓe baki suka yi suna faɗin, ke dai kamar kin ma fi son ta akan ɗan uwanki, sai wani yabonta kike yi. Ɓata rai baby sister ta yi sannan ta ce, ai kuwa dai ni babu mai taɓa min aminiya ta ya zauna ƙalau wallahi. Idan ma wani abu kuke ji akan mijinta, gara ku binne shi tun yanzu. Domin kamar yadda zan yi fighting akan mijina haka zan yi akan mijinta. Ke hatta Ummi, Abba, Hajiya, Alhaji yadda suke son ta ba za su bar wanda zai taɓa ta ba. Yadda suka ga baby sister ta haƙiƙance shi ne suka maida zancen wasa. Husna tana gama jin su ta yi kicin. Baby sister ta fita ta bi bayanta. Suna cikin yin aiki Husna ta dubi baby sister ta ce, wallahi baby sister za su bar min gidana ke. Wallahi baby sister za su bar min gidana ke da cousin ɗinki. Yadda suke rawar kai akan brother ba wai zan jura hakan ba ne ba. Dariya baby sister ta sanya tana faɗin, ki yi haƙuri matar yaya, ba ni na karzo man ba. Hasali ma ko rataya ba a bani ba. Ni dai taya ni mu yi aiki. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama abin da suke yi suka jera a dining. Baby sister ta kai musu nasu ciki. Da Abdul ya dawo ya ga yanayin Husna wani sanyi-sanyi, kuma dama ya san za a rina. Don haka ya jawo ta jikinsa ya fara aiki lallashi, menene ya faru? Wane ya taɓo min wannan bebin? Babu kowa, ta faɗi a taƙaice. No, ki faɗa min mana. Mace ta gari kin san ba ma haka. Button ɗin rigarsa ta fara wasa da shi tana faɗin, ba wannan 'yan matan ba ne suke faɗin wani wai kai haɗaɗɗe ne. Dariya ce ta so suɓuce masa. Ya danne, ganin hakan ya sa ta ɗan bugi ƙirjinsa tana faɗin, dariya kake yi ko? To me zan yi Habibti? Ko ƙarya suka yi ni ɗin ba haɗaɗɗe ba ne ba. Button ɗin rigarsa ta ɓalle guda ɗaya tana wasa da shi ta ce, to ina ruwansu da haɗuwarka? Ai ni ya kamata na faɗa domin na fi su sani, don na fi kowa sanin haɗuwarka. Kama haɓarsa ya yi sannan ya ce, i kuma fa haka ne, shi yasa ni gaskiya na matsu a gama bikin nan su tafi kawai. Dariya ya yi sannan ya ce, Allah na gode maka da ka haɗa ni da mata mai tsoron kishiya. Domin na lura duk tsoronta ya fi yawa cikin ranki fiye da rashin santa. Kwantar da kanta ta yi a kan ƙirjinsa ta ce, ka ga laifina don na ji tsoronta brother? Kada ka manta kishiya ita ce ta wahalar mana da mahaifiya na tsawon shekaru 20, ta sanya mana ita cikin wani hali. Ta yaya kake tunanin ba zan ji tsoronta ba brother? Rungume ta yi, shi ma sai ya ji jikinsa ya yi sanyi. Idan abin da ya faru da Ummi take yi wa tsoro, lallai Husna ba ta da laifi don ta ji tsoron kishiya. An ɗaura auren Asma'u da Dr. Anas a ranar Asabar, wanda Abdul ne ya yi waliccin Husna. A daren ranar aka yi dinner, Abdul bai bar Husna ita kaɗai ba, tare suka je, kuma tare suka koma gida. A ranar wuni kuwa cikin masarautar za a yi A ranar wuni kuwa cikin masarautar za a yi wuni, sannan kuma a ranar ta tare a gidanta da yake GRA. Amma ta can baya sosai, akwai rata tsakaninsu da su Husna sosai, amma dai duka unguwa ɗaya ce. A ranar wuni Husna tana shirye-shiryen komawa buɗar kai domin tun safe take wajen baby sister. Sai ƙarfe 2 ta dawo gida domin zuwa shiryawa. Tana shirin fita Abdul ya shigo, daga yanayin yadda ta kalli fuskarsa ta san akwai damuwa. Don haka ta tare cikin sanyin rai tana tambayarsa me ya faru. Bai ce mata komai ba, kawai ya ce ta shirya su tafi wani wajen. Ba ta yi masa musu ba domin yanayin da ta gan shi. Ko da ta ga sun nufi estate gabanta yake tsananta faɗuwa, amma sai ta daure tare da shi suka shiga. Sun samu mutane har da anti da yaya. Da gudu Husna ta ƙarasa tana faɗin, anti yaya, anti yaya, menene yake faruwa? Shafa kanta ya yi sannan ya ce, ki shiga ciki Husna. Gwaggo ta gani ga dukkan alamu ba ta da lafiya domin numfarfashi take fiddawa. Durƙusawa Husna ta yi a gabanta, idanuwanta suna shirin kawo ruwa. Ta fara tambayar me ke damunta, su tashi a kai ta asibiti. Girgiza kai Gwaggo ta yi ta ce, a'a ku bar ni kawai, jikin ne nake jin sa babu daɗi. Umartar kowa ta yi a kan su fita su ba su waje, daga ita sai Husna. Sun daɗe suna zance kafin nan Husna ta fito. Kasa tafiya Husna ta yi domin ganin yadda jikinta yake ƙara rikicewa. Ai kuwa kafin magariba Allah ya yi wa Gwaggo cikawa. Cikin ƙanƙanin lokaci mutuwar ta ratsa cikin estate, kai jama'a sun ga mutuwa. Mutuwar wannan baiwar Allah ta ɗaga musu hankali.
Husna kuka take yi reres. Yaya ya ringa lallashinta, sauri sauri gudu gudu cikin ƙanƙanin lokaci aka shirya ta aka kai ta. Shi kenan duka iyakar mai rai kenan. Duk daren daɗewa sai mutuwa ta riƙe ka. Allah ya sa mu cika da imani. Ba a yi zaman makoki ba saboda wanda suke kusa da ita kafin ta kwanta jinya sun ce ta ce ko da ta mutu kada a yi mata zaman makoki, a yi ta mata addu'a kawai. Ai kuwa hakan aka yi, an cika mata burinta. Yaya Umar bayan ya ji rasuwar Gwaggo ya shigo gida yana sanarwa Umma rasuwar. A rikice Ummi take kallonsa, salati ta sanya sannan ta yi mata addu'a. Haƙiƙa ta ji mutuwar wannan dattijuwa, amma addu'a ta fi buƙata. Yaya Umar ya nemi sanin wace ce Gwaggon domin shi ai a iya zamansa bai san Gwaggo ba. Umma ce ta shaida masa wace ce Gwaggo, sannan kuma ta ci gaba da ba shi labarin abin da ya faru. Abin da ya faru bayan baya nan, yadda su Husna suka dawo, haka kuma ainihin tarihin su Husna. Gaskiya ya yi mamaki sosai, amma da ya lura da ikon Ubangiji a kan al'amuransa sai ya ga komai ma mai sauƙi ne. Hatta da Ummi ma sai da ta jijjiga da mutuwar Gwaggo domin mutuwar ta duke ta sosai. Babu yadda 'yan uwanta za su yi, haka suka haƙura, Allah ya fi su santa kuma ya karɓi kayansa. Husna kuwa tun rasuwar Gwaggo tana gida, sai dare kafin nan yake zuwa ya ɗauke ta. Ummi ma ta jera kusan kwana 4 kullum sai ta je wa su anti ta'aziyya domin rashin Gwaggo ta san sun yi babban rashi ne wanda ba za su mai da kamarsa ba. Sai da Husna ta jera 4 days tana sintirin zuwa gida. Ganin hakan ya sanya Yaya da anti suka ce mata zuwan ya isa haka, ta dakata da zuwa. Ta zauna a gidanta ta yi ta mata addu'a kawai. Hakan kuwa aka yi domin Yaya ya samu Abdul ya masa magana akan su daina wannan yawon haka. Hatta da amarya da ango, baby sister da Dr. Anas sai da suka zo suka yi wa yaya ta'aziyya. Amma gaba da mami an kira ta an faɗa mata amma shiru bata zo ba, mijinta bai zo ba. Wannan abin ya ƙona wa anti rai sosai. Bayan kwana 2 ta sake kiran mami tana faɗin, "Mami, wai ke wace irin marar hankali ce? Na faɗa miki fa rasuwa aka yi, amma babu idonki babu na mijinki. Me kike nufi ne da iyayenki kam?" Ta cikin wayar mami ta amshe zancen tana faɗin, "Haba anti, wai yaya kike so na yi ne? So kike wajen ƙoƙarin zuwa aure na ya sake mutuwa ne? Gaskiya ni kam ai na kira yaya na yi masa ta'aziyya. Zuwa na da rashinsa ko ɗaya ba zai dawo da ita ba. Ta riga da ta mutu, Allah ya ji ƙanta kawai." Mami, idan ke ba ki da hankali ba ki san mutuwa ba, ai shi mijin naki ya sani. Ya kamata a ce kin yi hankali. Ki tambaya ko don babanki zai ji daɗi idan ya ganki. Idan ba ki zo ba fa zai ɗauki hakan da wata manufa. Kai anti, to sai yadda hali kawai yayi. Ni kin ga yanzu ma ba lafiya nake da ita ba. Idan na samu hali zan zo ni. Shiru anti tana sauraron mami, datse wayar ta kawai sai ta ji hawaye yana gangaro mata. Saurin sharewa ta yi, ko kaɗan ba ta so ta yi ta kuka a kan yaranta. Ba ta so tana zubtar musu hawaye saboda gudun masifa. Sai yanzu take fahimtar yaron da ka fi ƙwallafa rai da nuna soyayya, kwata-kwata baya jin tausayinka kamar wanda ka wulaƙanta. Tana duba irin tashin mami da Husna, yanzu haka Husna ta fi tausayinta, wanda a baya take ganin kamar ba za ta tashi da tausayinta a ranta ba. A yanzu haka Husna duk wata damuwarta ta zamo tata. Tun tashin Husna ta yi iya tunaninta ta gani baya. Tun tashin Husna ta yi iya tunaninta ta ga ba ta taɓa sanya ta ta zub da hawaye ba. Sai mami cikin 2 months ta sanya ta ta zub da hawaye sau biyu. Yanzu haka kullum kwanan duniya sai Husna ta neme ta ta gaida ta, amma mami sai da share 2 weeks ko one week bata kira ba. Da a baya anti idan ta ji shiru har saurin kiranta take yi, amma yanzu ta daina, sai dai idan ita mami da kanta ta gaji da shirin ta kira. Tashi ta daga tunanin da take yi domin tana kallo babu abin da yake sanya ta sai baƙin ciki da kuka da dana sanin abin da ta aikata a can baya. Ɗakin yaya ta nufa, zaune ta gan shi yana dube-dube. Shanye duk wata damuwar ta ta ce, "Me kake dubawa, yaya?" Juyowa ya dube ta yana faɗin, "Ina shirya takardu ne domin kin san gobe zan koma bakin aikina." Zama ta ta ci gaba da taya shi dubawa sai da suka tattara suka haɗe waje ɗaya. Sannan ta isa zuwa wardrobe ta fara haɗa masa kayansa. Sai da ta gama tsaf saboda ba ta so washegari ya zo sannan kuma a ce akwai abin da ya manta. Juyawa ta ta dube shi tana son yi masa magana. Zama ya a gefen ta haɗi da kamo hannunta, "Ummu Husna, menene ya faru?" Murmushi ta jin sunan da ya kira ta. A halin yanzu babu abin da take jin daɗi irin a haɗa ta da Husna ɗiyarta mai ƙaunarta. Yaya, Mami fa bata zo ta yi maka ta'aziyya ba, kuma na kira ta na faɗa mata.
Shafo fuskar ta yi sannan ya ce, kada ki damu, ta kira ni ai. Amma yaya, ai ba ta zo ba. Wannan ba damuwa ba ce, damuwar ita ce ya kasance tana zaune gidan mijinta lafiya. Babu wani rikici, shine kwanciyar hankalinmu. Yaƙe kawai anti ta yi, ba ta son yin musu da shi ne, amma haƙiƙanin gaskiya shine ba ta jin daɗin abin da ma ba ta ji daɗin abin da mami ta yi ba. Haka ta bar zancen kawai don gudun kada ta kasance cikin fushi da ɗiyarta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.